أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجميع التابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Ina mana fatan dukkanin alkhairi da fatan muna cikin lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya cikin bin Allah. A yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yau Asabar 29 ga watan 10 2022, za mu ɗora karatun littafin Khulasa, littafin da ya ƙunshi wani ba'adi, ma'ana wani sashi na rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ake karantar da shi ga yara 'yan makaranta, 'yan islamiyyu. Allah ya mana agaji, Allah ya mana muwafaka. Allah, yanda ka sanya muka kammala juzi'i na farko, ka sanya mu kammala juzi'i na biyu lami lafiya, ka sanya ya zama silar tsiranmu, silar samun rahamanmu, ka sa ya zama sadaqatul jariya gare mu da mawallafin littafin Sheikh Umar Abdul Jabbar. Allah ya mana muwafaka. To sai mai addu'a. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Fatiha da idza jaa nasrullahi kafa ɗaya. Allah ya buɗe basiran mu, Allah ya buɗe zukatan mu, Allah ka sanya mu yi amfani da abin da za mu saurara, abin da za mu koya. Allah ka sanya su da tsiranmu ne. Allah ƙara wa ma'aikin Allah Annabi Muhammad daraja da karama, ka ba shi wasila da fadila, ka ba shi dukkan girma ya rabbal alamin, ka wance ka ƙara masa ya arhamar rahimin ya akramal akramin. Alhamdulillah rabbil alamin. Falaki da nasi. Allah, dukkan abun tsoro Allah ka kare mu, ka kare bayan mu, ka kare dukkan musulmi, ka sada mu da alkhairi ya rabbal alamin. Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu kafa uku. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayensu da iyayensu da iyayensu. Allah ka ji kan ƴan uwanmu, ka ji kan dukkan musulmi maza da mata. Allah ka yi mana arzikin cikawa da imani. Alhamdulillah rabbil alamin. Waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu samad. Allahu samad. Allahu ahad. Allahu samad. Wala hawla wala quwwata illa billah. Fatiha da inna a'tainaka al-kautsar. Dukkan bukace bukacen mu na alkhairi a wurinka Allah ka sada mu da su, ka biya bukatun al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya shafi ya mu'afi, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka kare mu da lafiya cikin binka. Marasa lafiya gida da asibiti da na tsaitsaye, Allah ka ba kowa lafiya isassa cikin binka ya rabbal alamin. Ya shafi ya mu'afi 12 sha. Mu ƙara fatiha ɗaya, salatin ma'aiki, muna tawassuli da su. Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu yardarsa, Allah ka ba mu kabuli. إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول، درسي نفرقو، السنة الأولى من الهجرة، shekara ta farko daga yin hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An san yayi hijira daga birnin Makka zuwa birnin Madina bayan tsangwama da takura da rashin kulawar mutanen Makka a gare shi.
Allah subhanahu wataala ya ce to ya bar garin ya koma garin Madina. To shekarar farko, wannan shekarar ta farko da aka yi hijira, ga abubuwan da suka auku. Bina'ul Masjid Sharif, abubuwa ne kusan guda huɗu ko biyar za mu saurara a cikin wannan ainihin darasi. Bina'ul Masjid Sharif, ginin masallaci maɗaukaki, ma'ana shine haramin Madina ko bad'ul adhan, farkon kiran sallah. Ya aka samu kiran sallah kenan, duka za mu ji. Adhanu fajri Ramadan, adhanu fajri Ramadan, kiran sallar asubahin Ramadan. Adhanul jumu'ati, kiran sallar juma'a. Fi sanatil ula min alhijrati, a cikin shekara ta farko daga yin hijira, banar rasulu masjidahu sharifa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya gina masallacinsa maɗaukaki. Wa qad amila fihi bi nafsihi, hakika yayi aiki a cikinsa da kansa. Li yuraghiba almuslimina fil amal, ka ce me kai manzon Allah ya aiki ga sahabbai? To ga fa'idar shigar manzon Allah dumu-dumu cikin aikin, ba a fi shi himma ba, ba a fi shi mai da hankali ba. Li yuraghiba almuslimina fil amal, domin ya kwadaitar da musulmai cikin aiki. Shugabanka ya duƙufa, ya danna cikin aiki, kai kuma ka zauna hai da kunya abun. Wa fiha shuri'a al-adhan, a cikin wannan shekara ne aka shar'anta kiran sallah. Fa'idar shi liyunabbiha al-ghafil, domin ya faɗakar da gafalalle. Wa yudhakkira sahiya, ya tunatar da mai mantuwa. Wani in ya dukufa aikin gona, aikin lambunsa, aikin ofis ɗinsa, haka ne aikin shagonsa, cinikayyarsa, ana ta hada-hada, in ba dan Allahu akbar ba sai ya manta. Liyakuna al-ijtima'u amman, domin haɗuwa ta zama gamammiya. Kiran sallar ya kira wancan, ya kira wancan, ya kira wancan, ya kira wancan, ya kira wancan. Inda aka haɗu za a ga jama'a da auki. Haka ne, ya fi mutum ɗaya biyu su sallah su kaɗai. Wa zada Bilalun fi adhani subhi as-salatu khairun minan nawm. Bilal ya ƙara as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallar asubahi marrataini, sau biyu. Fawafaqa alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya muwafaqa a kanta, ya ce i haka yayi, amma fa da umarninsa, dan ba manzon Allah sai dai ya ga yayi ba, daga manzon Allah ake karɓa gaskiyar zance kenan. Yawwa, aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Kafin kammala Allahu akbar, Allahu akbar, anan ake kurda as-salatu, ko in ce anan Bilal yake kurda as-salatu khairun minan nawm. As-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm. Allahu akbar, الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا ومولانا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد نبيا ورسولا. وكان الرسول من زان الله صلى الله عليه وسلم يا زمو يأمر في فجر رمضان، yana ba da umarni a cikin sallar asubahin Ramadana bi adhanaini, da ai kiran sallah guda biyu. Awwaluhuma, na farkon su, yunabbahu bihil ghafilun, ana fadakar daga falallu ne da shi wanda bacci ya kai bacci, hatta ya tanabbahu lis-suhur ko lis-sahur, hatta ya tanabbahu lis-sahur, har su samu damar faɗakuwa ga yin sahur, a tashi ai sahur ko. Wathani, na biyu kau, lissalati, domin yin sallah. To ya aka yi aka ci gaba da yi bayan Ramadana? Na'am, mai dalili? Saboda gafalan mu ta kai gafala. An fahimci hikimar yin biyun nan dan a tada gafalallu, to gafalar ta ƙaru ainin ainin. Da ana yin uku da an yi uku, da ana huɗu da an yi, amma dai ba za a yi ba. Gafala ce ta kai gafala, aka ɗore aka zarce da yin bibiyun. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Wa thani lis-sala, kiran sallah na biyu domin ta da sallah. Wa kana adhanul jumu'ati wahidan, kiran sallar juma'a ya zamo guda ɗaya ne, min ahdin rasul, tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ila khilafati Abi Bakrin, zuwa halifancin Sayyidina Abubakar, wa Umar da Sayyidina Umar. Duk ɗaiɗai ake. Awwaluhu, farkonsa, idza jalasa al-imamu ala al-minbar, idan liman ya riga ya zauna akan mimbari, wa kana ala babil masjid, ya zamo akan ƙofar masallaci. Wa zada Uthman radiyallahu anhu, Sayyidina Usman Allah yarda da shi yayi ƙari al-adhan ath-thani, kiran sallah na biyu, bi sababi kathratin nasi, saboda sababiyar yawan mutane. In aka yawa ya kai yawa, sanda za a yi kiran farko ba a da yawa ƙwarai, to sanda za a yi na biyu to sai kowa kiran ya game masa. Wallahu ta'ala ala wa alam. Yawa, in baka ji kiran farko ba to zaka ji na biyu, haka ne? A darsu Thani, darasi na biyu, dama muna tsallake as'ila duk inda take. Darasi na biyu, yahudul Madinati, yahudawan Madina, adawatuhum lil muslimin, shine kanin karatun abubuwan da za mu ji kenan. Adawar su ma'ana kiyayya, kiyayyar su ga musulmai, ikhbaruhum anir rasuli, labartawarsu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabla ba'athihi, kafin aiko shi, dan sun zamo suna labarta ma ƴan uwansu cewa manzon Allah na nan zai bayyana. Munafiqul Madinati, munafiqan Madina, ma'ana za mu ji maganar su yake nufi ko. Mu'ahadatul Yahudi, alƙawarin Yahudawa. Lamma ra'at yahudul madinata, lamma ra'at yahudul Madinati intishar al-islam fiha, lamma ra'at yahudul Madinati, yayin da yahudawan Madina suka ga intishar al-islam fiha, watsuwar musulunci a cikinta. Musulunci ya dai gama Madina, ta ɗau haske sosai, ta kuma munawwara ɗin. Azharul adawata lil muslimin, sai suka bayyanar da adawarsu ko suka bayyanar da ƙiyayyarsu ga musulmai. Wa akhadhu yajtahiduna fi raddihim anil islam, suka ci gaba da bakin ƙoƙarinsu cikin raba su da musulunci. Wa kanu min qablu, sun zamo a da su Yahudawa kenan ko, yukhbiruna arabal Madinati, suna ba larabawan Madina labari bi nabiyyin yub'athu, da wani annabi da za a aiko, wai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan, saboda sun karanci zuwan shi da siffofinsa a littattafan da Allah ya yi wahayinsu a gare su. Qad qaruba zamanuhu, wanda haƙiƙa zamanin zuwansa ya kusanto. Falamma bu'itha, yayin da aka aiko shi, ista'azama ru'asa'uhum an yakuna an-nabiyyu min al-arab, sai manya-manyan su suka yi girman kai ya zamo annabi ya kasance daga larabawa. Wa kana yusa'iduhum ala amalihim hadha, ya zamo Mai taimakon su, ko kuma ya zamo yana taimakon su akan mummunan aikin su. Wannan jama'atun munafiqun, jama'a munafikai, munafikai da suke jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke bayyanar da cewa suna tare da shi, suna riko da musulunci, amma musuluncin bai kai zuciya ba. Su suke taimakon Yahudawa, sun zama informants kenan, wal yazu billah. Min arabil Madinati, daga larabawan Madina. Yar'asuhum Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, Abdullahi dan Ubayyu dan Salul shi yake jagoranta su. Falamma ra'ar rasulu minhum zalika, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan kiyayya daga gare su, aqada ma'ahum ahadan, sai ya kulla alƙawari, shine al-mu'ahadatu ɗin nan da aka faɗi da mu'ahadatul yahud. Aqada ma'ahum ahadan, sai ya kulla alƙawari tare da su, ala alla yu'dhuhu, akan ba za su cutar da shi ba, dan ya ga an kamo hanya kenan. Wala yuharibahum, shi kuma ba zai yaƙe su ba. Wala ya ta'arrada lidinihim, ba zai bijira ga addininsu ba, ma'ana ba zai dinga aibata addininsu ba. Amma munafiquna, amma munafiqan da suke tare da shi, fakana yaqbalu minhum ma zahara, ya zamo yana karɓar abin da ya bayyana daga gare su. Sun nuna za su yi sallah, sun nuna sallah abin ce, sun nuna suna tare da manzon Allah, sun nuna addinin musulunci shine gaskiya. Manzon Allah ya ce eh, haka ne, a tafi a haka. Wa yatruku ma batana, yana barin abin da ya buya a zuciyarsu, ma'ana ya ba su da mahalicinsu. Yana ga sai mu kwana nan. Dama kuma haka ya kamata kowa ya zamo tare da dukkanin yan uwansa, abokan halittar shi. Ko umirna bi zawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu dai mu aiki da zahiri, ɓoye tana hannun Allah. Allah kadai ke da ikon ittila'i ga gaibu. Allah ya mana muwafaqa. Kar a manta da yin subscribe na tasha Guzurin Alkiyama TV. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah ya sanya mun buɗe a sa'a. To ina ga shikenan, mu kwana lafiya. Masha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi a darsu thalith. Masha Allah.